Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ƙaddara ce kashi na huɗu. Akram yana isa gida ya wuce part ɗin abbansa don ya amsa kiran da ya masa. Yana shiga ya gan shi kaɗai a falon yana kallon NTA News na ƙarfe 9 wanda suka fara a lokacin. Akram ya zauna kan kafet ya miƙa gaisuwa ga Abba. Ya amsa fuska sake yana mai cewa, "Akramu, kai ko me ya haɗa ka ma da yin aikin traffic a hanya?" Abba ya faɗa yana ‘yar dariyarsa ta manya. Sosa ƙeya Akram ya gyara zamansa yana murmushi. "Abba, wallahi sharrin Amir ne." Na ya kwashe duk yadda suka yi ya bashi labari. Abba ya murmushi. "Ai da yake abokan wasa kuke, kaga dole ya saka ka gaba. To madalla. Yanzu dai matso kusa yi magana, ina son zan aike ka Abuja wajen babanku Kamalu jibi ranar Asabar." Akram ya matsa dab da Abban suka soma magana cike da nishaɗi kamar wasu abokan. Abba mutum ne mai sauƙin kai, bai ɗaukar wa kansa girman kai ba, duba da arzikin da Allah ya masa, kowa kowa nashi ne. Haka ma ga iyalinsa yana sakar musu fuska har da wasa, bai yarda yana ɗaure musu ba saboda ‘ya'yansu ma su taso da koyi da halinsa. Dole ne uba sai ya zama mai sakin kai tare da janyo iyalinsa a jiki su zama abokai. Ta haka ne zai riƙa sanin matsalolinsu da ma wasu halayyarsu in sun sauka. Amma fa shi mutum ne da baya danne gaskiya duk in sun yi ba daidai ba, yakan tsare gida ya tsawatar musu. Ko da ya sakar wasu Mina ma suke yin abin da suka ga dama, yana musu ne ganin cewa akwai sauran ƙuruciya a kansu, sannan bai dace ba a riƙa ɗaure musu gaba ɗaya, don ta haka ne za su iya fara wasu halayya a ɓoye ba a sani ba saboda ɗaurewar da ake musu. Akram bayan sun gama magana ya wuce part ɗinsu, kaya ya soma cirewa ya faɗa toilet ya soma yin wanka. Minti 10 ya ɗauke shi ya fito ya goge jikinsa da ƙaramin towel, ya sanya jallabiya cream colour, ya hau kan gado tare da ɗaukar wayarsa ya kunna data ya shiga Instagram domin ya ga iskancin da Amir ya yi masa. Yana hawa abubuwa suka soma shigowa, musamman yadda ya ga sabbin followers ɗinsa kusan fiye da 10,000. Ga DM ma da ya samu kusan 3,530. Zaro ido ya yi waje cike da mamaki, shi da babu wani chat da ya tsana fiye da Instagram. Duba da yadda mutane suka lalace ba su da sirri, komai nasu yana IG ko Facebook. Su yi ta yaɗa hotuna da nuna kansu wa duniya. Shi kan baya ɗaya daga cikin masu fallasa kansa a duniya, duk da Allah ya masa kyau da arziki a ƙaramin shekarunsa, domin da manyan mutane yake hulɗa. Sunansa ya zaga wurare a cikin Najeriya, amma kuma abin mamaki da yawan mutane ba su san wane ne Akram a fuska ba. Yawanci transaction ɗinsa ma ta waya ce ko kuma ya tura su Amir da wasu su gana da baƙinsu. Shi iyaka sai dai a kawo masa bayani. A zatonsa Amir wasa yake yi ba zai sanya ba, shi yasa bai ɗauka serious ba balle ya tsawatar masa. Kuma lamarin su Tima shi ne ya ƙara mantar da shi gaba ɗaya. Abin da ya fi ɗaga masa hankali ya ɓata masa rai sosai shine yadda Amir ya tagging sunansa AA Tahir a ƙasan bidiyon, kuma shine account ɗinsa na sirri a Instagram, sai kuma ya sanya asalin sunansa Akram Tahir Ali, the youngest billionaire millionaire. Sai ya sake yin tagging ɗayan account ɗinsa na kamfani, ATA Building Company. Nan take Akram ya ji wani irin zafi a zuciyarsa, musamman yadda ya ga viewers sama da mutane 70,000 sun gani. Saboda Amir akwai jaye-jayen mutane, in dai Instagram ne to fa jama'a da yawa sun san da zamansa. Tsaki ya ja yana mai shafa sumar kansa. "Amir, ka gama da ni wallahi, amma ka ci bashi, zan rama." Nan take ya kira wayarsa, Amir ya ɗauka yana dariya, don ya san zuwa yanzu ya samu labarin komai. "Ya ne abokina, da fatan ka samu biyu new followers sosai. Akwai wata Hajiya Hauwa, matar marigayi Abba Turaki, ministan kuɗi. Ka duba ta a DM ɗinka, tun shekaran jiya take damuna, tana so za ta ba mu aiki. So ta ce dole da kai take so ku yi magana. Ta nema na bata namba ɗinka naƙi, na ce ta yi maka magana ta DM. Amir, abin da ka min wallahi ka ci bashi. Kai kullum baka girma, kana abu kamar ƙaramin yaro. Yanzu da ka fallasa ni zuciyarka ta ma daɗi ko? To da sannu za ka gane kuskuren da ka aikata min. Dan ban yafe ba, ban yafe maka ba, akwai ramuwa. Banza mara tunani kawai." Yana kaiwa nan a zancen ya kashe wayar. Amir ya bi wayar da kallo, jikinsa ya yi sanyi. Ya san tabbas abin ya yi wa Akram zafi. Nan take ya kunna data ya hau Instagram ya deleting bidiyo ɗin Akram. Ya sauka tare da sauke ajiyar zuciya ya tura masa saƙo kamar haka. "Haba my friend, daga wasa? To ka yi haƙuri, na je na goge bidiyo ɗin. Hakan ba zai sake faruwa ba. Please ɗan Abba, ka daina wannan fushin." Ya tura yana murmushi domin ya san logo ɗin abokinsa. Da zarar ka ɓata masa rai ka bashi haƙuri, nan take da rarrashi tuni zai ware. Dan dama ba ya da dogon fushi. Akram ko da ya karanta saƙon, murmushi ya tare da sauke ajiyar zuciya. Amma fa duk da haka yana jin sai ya rama, sai ya ji.
Sai ya ji sanyi. Nan take ya shiga duba DM ɗinsa, yawanci mata ne suke ta yi masa magana. Sai tsirarrun maza wanda da yawansu aiki suke nema a kamfaninsa. Ya buɗe saƙon Hajiya Hauwa. "Hi son, ya kake? Ashe kai ne Akram. Ashe kai ne Akram, to in ba damuwa ina son mu haɗu, akwai wasu kwangiloli da na samu a fadar shugaban ƙasa akan gina wasu ma'aikatu da gidaje. Ina so ka zo Abuja mu haɗu don mu tattauna domin mu yi aikin tare. Amma in kana ra'ayi, ga namba na, sai ka kira ni. Hajiya Hauwa, matar late Abba Turaki." Akram ya murmushin gefen baki tare da cije leɓensa na ƙasa. Shi a yadda yake aikinsa baya bi sai dai a biyo shi ko kuma ya tura a bi. Amma ganin ita ɗin babbar mace ce, sannan shi mutum ne mai girmama lamarin mata. Sai ya yanke shawarar zai je ɗin domin ya bata girmanta kamar yadda ta kira shi da ɗanta. Sai ya bata reply nan take da cewa, "Ranar Saturday zan shigo Abuja insha Allahu. Zan zo, sai ki faɗa min inda za mu haɗu." Yana tura mata ya fita yana duba page ɗin Amir don ya tabbatar da ya goge bidiyon. Minti 2 sai ga reply ɗin Hajiya Hauwa, ashe tana online a time ɗin. "A hotel ɗin da ka sauka sai ka sanar min na zo na same ka." "Okay ma." Ya ce mata hakan kawai don ya san baya kwana hotel, gidan Baba Kamala zai sauka. Amma in ya gama abin da zai yi zuwa dare zai je guest house ɗin abbansa su yi magana a can. Tima ta fito daga ɗakinta da sauri kamar za ta kifa. Haka ta ratsa falon su ta fice da gudu kamar guguwa, cike da tashin hankali a fuskarta. Humaira da ke kicin ɗin ta ga fitarta, don haka da sauri ta saki abin da take yi. Dama indomi za ta dafa, tana yanka albasa. Bata riga ta ɗaura ba. Ta bayan Tima da ta ga ta nufi part ɗin mamin su, da alama kuka take yi ma. Hakan ya ƙara tayar mata da hankali. Mina ce kwance bisa gado a ɗakinta da ke part ɗin mamin su, tana hira da ƙawayenta a WhatsApp. Yawanci hirar makaranta suke yi da ɗokin sun ƙosa su gama hutu. Tima ta buɗe ƙofar ta faɗa ɗakin da gudu ta haye gadon Mina tana haki tare da goge ƙwallonta. Humaira ta biyo ta, sai ta tsaya a bakin ƙofa domin ta ji me ke faruwa, dan ta san in har suka ganta ba su ce komai ba. Tsakanin Tima da Mina 5 and 6 ne, babu mai jin cikin su. "Ke Tima, lafiya kika faɗo min ɗaki ko sallama babu?" "Mina, mun shiga uku, mun jawo wa kanmu matsala fa." Da sauri Mina ta tashi ta zauna, sai ta jawo hannun Tima, ita ma ta zauna gefen ta dafa kafaɗarta. "Kuti, me ya faru? Ki min bayani yadda zan gane an kuma ki natsu please." Kin ga abin da su Aisha suka aikata mana a birthday ɗinta ko? Ashe wannan ƙwayar da suka ba mu tsirara suka yi mana, suka ɗauke mu hoto, shine suka editing suka sanya namiji a tsakiyar mu tsirara shi ma. Zaro ido Mina ta, jikinta babu inda baya rawa. Sai hawaye bul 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 kamar an buɗe famfo. "Inna lillahi, mun shiga uku, mu gani." Sai Tima ta nuna mata, suka shiga gani. Hotuna ne har gida uku, different style da su. Sai brassiere da pant, shi ko namijin da ke tsakiyar su tsirararsa yake. Mina ta ɗaura hannu a kai ta fashe da kuka mai sauti tana cewa, "Tima, ya za mu yi? Ba mu da mafita in suka yaɗa hoton nan. Da wani ido za mu kalli su Abba? Me za mu faɗa musu da za mu kare kanmu? Yanzu a ce ta dalilin mu mai martabar gidanmu ya zube, mun shiga uku wallahi, mun jawo ma kanmu masifa da kanmu. Me muka yi musu da za su ƙulla mana wannan sharrin? Kuɗi suke nema a gunmu, shi yasa suka aikata haka. Sima ƙawar Aisha ita ce ogarsu. Ita ce ta haɗa duk wannan makircin. Kin ga rubutun da ta yi a ƙasan hoton? Ta ce ta san mu 'ya'yan Sanatar Tahir ne, don haka miliyan 5 take buƙata. In har muka bata to za ta goge hotunan wajenta ta shafe labarin. In kuma mun ƙi ko mu muka sanya 'yan sanda cikin maganar, to za ta watsa shi a duniyar yanar gizo. Kowa ya gani, a yi alatar da mu da ahalinmu. Ina za mu samu 5 miliyan bacin ni a account ɗina ma bai fi miliyan 1 da wasu abu ba a ciki?" Cewar Mina. Tima ta nisa ta ce, "Ni bai wuce 800,000 da 'yan matsabbai da ke account ɗina ba. Ina ganin mu haɗa kuɗin ƙila ya kai miliyan 2.5, sai mu ba su haƙuri mu samu su rufe maganar, asirinmu ya rufu." "Haka za a yi kuwa." Umaira da ke laɓe tana jin su ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Idanunta sun gama kawo ƙwalla. Babu inda jikinta baya rawa, ba ta taɓa zaton abin da za ta ji kenan ba. Da sauri ta bar wajen ta fita a part ɗinsu ta dawo part ɗin Umma. Ta nufi sashen yayansu Akram. Umaira tana isa sashen Akram ta shiga buga masa ƙofa. Akram da barci ya fara kama shi ya tashi da sauri ya zo ya buɗe ƙofar. Ganin Umaira ce sai ya saki murmushi. "Lafiya zaki zo kina buga ƙofa cikin daren nan? Ai da sai ki kira ni a waya in Umma ce ta aiko ki. Bana so kuna gilmawa cikin huduwar dare. Kin san ba mu kaɗai muke rayuwa ba, saboda yanzu lokacin da aljanu suke yin nasu hidimar ne." "Yayi Akram." Ta kira sunan sa hawaye na sauka a idonta. Ganin haka yasa ya tabbatar da ba lafiya ba. Juyawa ya cikin falonsa ta bi bayansa, sai dai suka samu waje suka zauna. Akram ya tambaye ta me yake damunta. Humaira ta gyara zama ta shiga koro masa labarin duk abin da ta ji su Mina suna magana a kai. Akram ya miƙe a zabure kamar an tsikare shi.
Inna lillahi kawai yake ambata a bakinsa. Abin da ake gujewa yaran nan kenan ba sa ji. Muna zaman mu lafiya za su ɗauko mana masifa. Humaira, tashi ki je, kar ki nuna musu kin ji komai. Ni bari na je yanzu, dole ne a yi wa abin tufka da wuri kamin a watsa mana mutuncin gidanmu. Humaira ta yi masa sai da safe tana kana ta wuce sashen Umma. Akram kuwa fita ya zuwa faɗin Mami. Yana shiga wuce ɗakin Mina, ba ko sallama ya faɗa ciki. Fuska ɗaure har wani jaye saboda ɓacin rai. Dukan suka miƙe tsaye, babu inda jikinsu bai rawa a zuwa lokacin sun san cewa Sima ta gama yaɗa hotunansu. In ba haka ba, to me zai kawo yayansa a irin wannan yanayin? Akram bin sai da kallo domin alamar rashin gaskiya bayyana a fuskar su. Sun yi tsuru-tsuru kamar mage a kwali. Girgiza kai ya matso gaba ɗayansu. Ku bani wayoyinku kuma duk ku cire su a ki. Mina da Tima suka kalli juna, duk zuciyoyinsu tana wani irin harbawa kamar zai faso ƙirjinsu. Na ce ku bani, ya magana cikin daka tsawa. Jiki na ɓari suka cire wayoyin ake suka miƙa masa, hawaye na bin kuncinsu kamar famfo. Wace ce Aisha? A wannan lokacin sun gama firgita. Kafafunsu ma ba za su iya ɗaukar su ba, sai suka zube akan gwiwoyinsu suna mai fidda kuka mai tsananin sauti wanda har falo za a iya jin su. Yaya Akram, wallahi sharri suke mana, ba mu aikata komai ba. Cewar Mina cikin kuka. Na tambaye ku me kuka yi ne? Kawai ku gaya min wace ce Aisha. Ƙawar mu ce, school ɗinmu ɗaya. Ita ce muka je birthday ɗinta. Cewar Tima. Oke, fito min da lamba ɗinta da adireshin ta. Ya miƙa wa Tima wayarta, da sauri ta amsa, ta fito da lamba ɗin Aisha tare da yi masa kwatancen gidansu. Good, na ji duk abin da kuka tattauna, sannan ina mai gargaɗin ku kar ki faɗa wa wani, ni zan ɗauki mataki. Sannan na haramta muku fita har sai komai ya daidaita. Gyaɗa masa kai suka yi suna hawaye. Ya ajiyar zuciya, rai ɓace ya fice daga ɗakin ba tare da ya kuma magana ba. Stima suka ƙara rushiya da sabon kuka, babu mai lallashin wani. Da na sani ya gama cike zuciyarsu, har wani zazzaɓi ne yake barazanar kama su. Haka suka kwanta bisa gado, kowace ta ja gefe suna jimanta wa juna wannan ƙaddararren al'amarin. Safina tana isa gida ta samu su Munira suna zaune a tsakar gida. Muslim yana yi mata tatsuniya. Yadda ta gansu ma ya tabbatar mata da babu yunwa a tare da su. Da gudun Munira ta je ta rungume ta tana yi mata oyoyo. Anti Safina, tun safe baki dawo ba sai yanzu, duk mun damu. Allah sarki mu ne. Aiki ne min yawa, ku yi haƙuri ban kawo muku abincin rana ba. Sai ta ja hannunta suka zauna a tabarma. Muslim yana yi mata sannu da zuwa, ta amsa tana mai shafa kansa. Na san kai ne kai bara kuma kuka samu abinci ko? I anti. Ganin baki dawo ba shine na je na yi bara, yanzu haka ma babu wata yunwa a tare da mu. Allah ya yi muku albarka. Safina ta faɗa hawaye ya cika mata ido, amma sai ta shanye saboda kar ta sanya su a damuwa. Yaran suka amsa da amin. Nan ta shiga ƙirga kuɗin da Akram ya bata wanda ta ɗamke su a hannu kamar za a ƙwace mata. Kuɗin ‘yan 1000 ne har kimanin 12,000. Wani irin ajiyar zuciya ta saki, zuciyarta cike da mamakin yawansu. Wani irin farin ciki ne ya kuma rufe ta ganin kuɗin ta same su ne ta halal. Tunda kyautar su ma aka bata ba tare da ta saɓi Allah ba. Muslim ya kasa haƙuri ya tambaye ta cikin zaƙuwa. Anti, na kika samu kuɗi haka? Muslim, daga Allahu Rabbil Ka'abati na samu. Wani mutum ne ma ya bani sadakar su yanzu da zan dawo gida. Ila ya san muna buƙata tunda da yawan mutane sun san mu marayu ne. Safina ta ɓoye musu komai domin ba ta ɓoye musu komai domin ba su kai munzalin da za ta yi musu sharing wannan maganar ba. Dan yanzu ko ta gaya musu mata da hankalinsu za ta yi. I anti, kila ya san mu marayu ne. Allah ya saka masa da gidan aljanna. Cewar Munira da ta katse wa Safina tunani. Sai ta faɗaɗa murmushinta ta ce, lamarin Allah kenan. Ya fi ka ga misali. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Ya ba mu kariya da taimakonsa, ya shiga cikin lamarinmu, ya kuma ji kansu Abba. Gaba ɗaya suka haɗa baki suka amsa da amin jikin a mace. Washe gari. Da misalin ƙarfe 8 na safe, Safina ta aika Muslim ya je shagon Yusha'u mai shayi ya siyo musu ruwan bunu da biredi har da madara. Mamaki sosai Yusha'u yayi, amma ganin yanzu yana yawan ganin gilmawar fitanta ya sa ya daina mamaki. Babu abin da ya zo masa a rai face Safinan ta fara koyon rayuwar bariki ne kamar yadda yake jin raɗe-raɗi gun mutanen unguwar. Tunda sun ce yanzu in ta fita tun safe sai dare take dawowa. Haka ya sallame shi zuciyarsa cike da maganganu. Muslim ya dawo gida, Safina ta haɗa masa shayi suka sha tea ɗin da biredi na marmari. Bayan sun gama ne ta ce duk su shirya za su kasuwa. Cike da murna suka yi tsaka tsami ta sauya kaya, kana suka rankaya zuwa kasuwar sati da ke kusa da su don siyayya. Haka suka isa kasuwar, Safina ta Ta siya musu sayayyar kayan abinci, manja da man gyaɗa, sabulun wanki da na wanka, har da takalma slippers ta siya musu. Kana suka rankayo gida niki-niki da kaya da sauran canji. Sai dai suka zama abin kallo da suka shigo unguwarsu. Haka suka shiga gida falfarin ciki a tare da su. Lokacin kusan ƙarfe 9:15. Haka nan Safina ta aiki Muslim ya siyo musu ice da na 50 da kalanzir ɗan 50. Bai ɓata lokaci ba ya dawo nan da nan. Safina ta ɗaura musu girkin rana da fadukar taliya na manja. Burinta ta yi saurin gamawa ta wuce wurin aiki. Duk da zuciyarta tana hasaso mata barin aikin duba da hatsarin da ke ciki, amma bata gama yanke shawara ba tukunna. Sai addu'a Allah ya zaɓa mata mafi alkhairi ya kare ta daga sharrin abin ƙi. Ba ita ta kammala aikin ba sai misalin ƙarfe 10. Haka ta yi wanka ta shirya gudu-gudu ta wuce, duk da ta san yau dole Hajiyar ta yi mata faɗa. Amma ta ɗauki alwashin yi mata bayanin abin da ya faru jiya nan da sassauta mata lokacin tashi. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.